Nan an faɗi kaman harufa guda biyar waɗanda wannan sura ta fara da su. Akwai kafun, akwai ainun, akwai ya'un, akwai ainun, akwai sadun. Fassaran malaman Ahlus sunna suka ce wa'annan harufa abin da ya kamata mai tafsiri ya faɗa, ya ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san me yake nufi da wa'annan harufa da aka fara wato buɗe wannan sura da su. Abdullahi dan Abbas yana cewa a ai ba a hana fassara su ba. Wasu malamai suka ce to wayannan harufa sunayen Ubangiji ne, wanda in ka kira shi da su, ka roƙe shi, zai amsa maka. Amma ba a bayyana wayannan sunayen ba, sai dai a faɗi abbreviation na wato ramzi na wayannan sunayen kawai, kamar yadda ya nuna kafun, ha'un, ya'un, ainun, sadu. To shi Abdullahi ɗan Abbas ya ce a abin da ake nufi kafin ɗin ana nufin kafin li khalqihi, wato Allah ya isan mahalittansa baki ɗaya. Sai ha'un kuma wato hadi li ibadihi, Ubangiji shine mai shiryar da bayinsa. Sannan sai ya'un kuma yaduhu fawqa aydihim, kullum hannun Allah, ma'ana hannun zatin Ubangiji yana kan hannayen mutane. Wannan kaman balaga ne, duk abin da za ka yi Allah yana sane kuma ya san abin da kake yi. To shine hannunsa yana kan hannunka, shine ma'anan yawo. Sai ainun kuma alimun bihim, Ubangiji masani ne ga dukkan motsi da shirin mutane duka. To sai na ƙarshe sadiqun fi wadihi, sadun ma'anarsa sadiqun fi wadihi, Ubangiji yana gaskata alkawarin da yayi. Ai za a yi tashin alkiyama, wannan gaskiya ne. Za a yi hisabi, wannan gaskiya ne, alkawari ne daga wajen Ubangiji. Za a yi awon aiki ranar tashin alkiyama, kowa sai an ɗora ibadarsa akan mizani a gani alherinka ne ya fi rinjaya ko kuma a'a rashin alherinka ne ya rinjaya. Faman saqulat mawazinuhu kaga fa huwa fi ishatin radiya, faman kaffar mawazinuhu kuma kaga shikenan, to nan sai ya zama fa ummuhu hawiya. To saboda haka za a yi awon aiki, za a ba da takardun aikin nan, za a ƙetare siraɗi, za a je gidan aljanna, wanda bai yi abin da yake daidai ba zai je cikin gidan wuta, Allah ya tsare mu. To wayannan su ne ma'ana wato haruffan nan. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, sannan ka ambaci ambaton bawan Allah, zikiru rahmati rabbihi, ambaton da rahamar da Allah ya yi wa bawansa Zakariya, ka faɗe shi ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan littafi, domin su musulmai yanzu da suke karantawa su gane zuwan annabi Zakariya a duniya, wanda ta har tsazonsa har aka samu su Maryam, har ya aiki da sunansa Yahaya, shi ma annabi ne. To rahama ne ga al'umma baki ɗaya, rahama ne ga duniya. Izna da rabbahu nida'an khafiyya, yayin da shi annabi Zakariya nada rabbahu sai ya roƙi ubangijinsa, ma'ana ya kira shi nida'an, amma kira ba irin na 'yan farauta na waɗanda suke ‘yan ɗariƙo wanda suke ihu suna kiran sunan Allah ta koyaya ba. A'a, annabi Zakariya ya yi nida'an khafiya, kira wanda yake mai sassauci, kira na ladabi da biyayya, kira wanda yake ba na haya-haya na ihu ba, kira na ƙasƙantar da kai. Yana kiransa, ya kira Ubangiji, kala rabbi inni wa hana al'asmu minni.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ga abin da Annabi Zakariya ya ce, kala ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni wa hana al'azmu minni, ni yanzu kasusuwa na sun yi rauni, nan da nan ba zan iya tafiya ba. Washta'ala ra'su shaiba, kuma wato duk kayina ya furu da furfura, bakin gashin nan duk ya zama fari, shekara 120 da wani abu. To, ya Allah, gashi kuma na san zan koma zuwa gare ka. Wannan kuma harkan addini wa'azi nake yi, ina gamsar da mutane, ina faɗakar da su. To yanzu idan na mutu kuma ina tsoron wanda zai gaje ni ba zai zo ya yi wannan aiki yadda ya kamata ba. Sai ya Allah, ina roƙonka, ina roƙonka, ƙala rabbi inni wa hana al'azmu minni ko washta'ala rasu shaiba, sannan walam aku bi du'aika rabbi shaqiya, sannan kuma ban zama marashin arziki da kiranka ba. Na san duk wanda ya kira ka, ya Allah, za ka amsa kira. Ya Allah, na san duk wanda ya roƙe ka za ka bashi. Ya Allah, ina roƙon magaji. Kun ga fashi bai roƙi kuɗi ba, bai roƙi duniya ba, bai roƙi wani abu ba. Yace ya Allah, ina so in samu magaji wanda zai gaje ni yayi aikin addini, ya riƙe masallaci, ya riƙe annabta da manzanci da ka bani. Ya Allah, bayan mun tafi ba ma nan, kada wannan addini naka ya sha wuya. Shine ya Allah, ban zama marashin arziki ga roƙonka ba. Inni kiftul mawaliya ko?
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Yarithuni.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Wa inni kiftul mawaliya, ya Allah, abin da yasa na roƙe ka, ina tsoron magada wanda za su zo bayana, min wara'i, bayan na tafi kuma su zo su lalata addini, ba su riƙe shi da kyau ba. Wa kanat imra'ati aqira, kuma gashi matata bakarariya ce, ba ta haihuwa, ba ta taɓa haihuwa ba, kuma shekarunta sun kusan 100, don a shekarunta a 600 ne kawai babu, tana da shekara wajen 94 matarsa. To yanzu wannan yaya za a yi a ce ta haihu? Fahabli min ladunka waliya, ya Allah, ka bani daga wajenka wani majibincin al'amari wanda zai zo ya gaje ni, wanda zan samu ni kuma in bar abubuwan addini nan a hannunsa. Ya ni, ya zo ya gaje ni, wa ya min ali Yaqub, sannan ya gaji iyalan Annabi Yaqub dan Annabi Ibrahim, ko kuma jikan Annabi Ibrahima, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahima. Wannan suri na masu wa'azin tauhidi. To ya Allah, ina so wannan abun kar ya yanke. Shi yasa kuke jin duk lokacin da muke motsawa muna wani abu na addini, za mu kira Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Shi ya kafa mana tutoci, shi ya baya almajiransa su zo su yi jihadi. Za mu ambaci Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, shi ya tsaya ya zama waziru sidqin ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya gaji ainihin koyarwa da a lokacin da mulki ya shagaltar da mujaddadi, shi Abdullahi shine yake harkar rubuce-rubuce, kuma littattafansu sun zo hannunmu suna da yawa. Kusan babu wani fanni a fannonin addinin musulunci, tun daga kan tafsiri har zuwa fiqh, har zuwa hadisai, har zuwa matsalahul hadis, har zuwa ilimin mantiq, har zuwa ilimin balaga, har zuwa ilimin adab, har zuwa ilimin nahu, dukkan wayannan Shehu Abdullahi ya yi rubutun littafi a kansu. To saboda haka daga nan kuma sai mu zo har mu gangaro kan malamanmu su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, inda kuma Sheikh Ismaila Idris ya zo ya ɗaso wa'azi mai zafi na tauhidi daga wajen Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
Wanda babu sassauci wajen shirka, shi yasa mu kuma kullum muna musu addu'a. To Allah ya taimake mu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya zo ya gaji irin wannan wa'azi da kiran mutane zuwa ga ainihin tauhidi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da jajircewa akan gaskiya. To shine yarithuni, Annabi Zakariya ya ce, wanda nake so ya gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub, ya gaji iyalan Annabi Yaqub annabawa, wa ja'alhu rabbi radiya, ya Allah ka sanya shi yardadde ne a wajenka. To kaga kenan ni ma ba wai sai wanda nake so ba, wanda kake so ya Allah, wanda ka yarda da shi ya zo ya gaje ni. Shi yasa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya tashi, Sheikh Ismaila Idris shi ya gaje shi a irin wannan wa'azi. Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya gaje shi a irin wannan wa'azi. Bayan su kuma wani Allah zai kawo wani daga ma inda ba a sani ba su riƙe wannan koyarwa da kuma wa'azi da jaddada addinin musulunci da koya wa mutane. Dole sai da haƙuri, dole sai da jajircewa, dole sai da rufe ido a faɗi abubuwa a lokacin da ya kamata kuma a faɗe su. To wannan shine Annabi Zakariya ya ce yana son haka. Sai Allah ya ce, ya Zakariya.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya, Ubangiji da ya ji roƙonsa bayan ya tashi cikin dare ya yi addu'a, ya nemi a bashi ɗa, sai Allah ya ce, inna nubashshiruka bi gulami, muna yi maka albishir kai Annabi Zakariya za ka samu gulam, yaro. Ba za a ce ma ko meye ba, za ka samu yaro. Kuma ismuhu Yahaya, mun ma yi masa suna daga nan wajen mu, in ji Ubangiji, sunan ɗan ma Yahaya. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, tun farkon kafin ma ya zo duniya a haife shi aka sa masa suna Yahaya, babu wani mutumin da ake kiransa Yahaya a duniya. Annabi Yahaya shine farkon wanda aka ce sunansa Yahaya, shi kuma sunan ma Allah ne ya yi masa sunan daga ainihin Baitul Izzati ya koro nan duniya, ya ce a sa masa suna Yahaya. Qala rabbi anna yakunu li gulam. Ko?
Na'am.
Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Kala, sai Annabi Zakariya ya ce, to na roƙe ka ya Allah ka bani, amma ta yaya? Rabbi anna yakunu li gulam. Ko walad, yaya ne zan samu ɗa? Wa kanat, eh? Kai, anna yakunu li gulam, ya zan zaka ce zan samu ɗa? Wa kanat imra'ati aqira, gashi kuma matata bakarariya ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiya, ni kuma gashi girma ya kama ni da shekaru. To dama ka san girma ya kama ka ka roƙa. Dama ka san matarka bakarariya ce kace a baka magaji. Magaji kuma in ba ɗan da ka haifa ba, ai da wuya ne wani zai gaje ka, sai an yi sa'a, ana samu amma da wuya. To yaya ne zan sami ɗan, kuma ta yaya zai zo ya gaje ni? Ya Allah, ka yi mini mana ɗan wani hannunka mai sanda yanda zan gano wannan.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Kala, sai Ubangiji ya ce masa, kazalika qala rabbuka, haka Ubangijinka ya ce, huwa alayya hayyin, ai abu ne mai sauƙi. A baka ɗa bayan ka tsufa, bayan matarka ta tsufa, ai kun fa yakunu ne kawai, ba wani abu ba. Za a ɗauraye mahaifan matar taka, kuma za ta ɗauki ciki, kuma za ta haihu. Huwa alayya hayyun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Kai baka gani da ba kai ba mutum ba ne, aka mai da kai mutum, na halice ka ga zama ɗan adam. To yanzu kuma kana tambaya na yaya zan yin baka da? A kai haƙuri, ɗan adamci ya sa ka kana irin wannan tambaya. Ai matarka za ta haihu, kuma sunan ɗan ma Yaya. Ka natsu mana ka gane cewa ka haihu ma an yi wa ɗan suna.
Qala rabbi ij'al li aya. Na'am.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala rabbi ij'al li aya. Sai ce ya Allah, to ka samin wata alama mana, wanda in matar ta ciki in yi murna in gane cewa ta ciki, kar kawai in ga haihuwa kawai ba wata alama, ba wani abu, don ina so in ƙara gode maka, in ƙara yin ibada, in ƙara bauta maka in na ga alama. Qala rabbi ij'al li aya. Ya Allah, ka sa mini wata alama mana in gani. Qala ayatuka, ayoyin da zaka gani, Allah tukalliman nasa, zaka zo shi yake musu karatun sallah irin nasu na wancan lokaci, shi yake kiransu zuwa sallah, idan shine ladani, shine limami, shine mai karantarwa. Sai Allah ya ce to in wannan lokaci ya zo kwana 3 ba za ka yi magana ba, kayi kayi ba za ka iya magana ba. Idan ya zo zai karanta Attaura sai je na karantawa, idan zai je magana da mutane sai ji ba zai iya ba. Allah tukalliman nasa, ba za ka iya magana da mutane ba talatata ayyami, kwana 3, sawiyan kuma a jere. Kwana na ɗaya ba za ka iya ba, kwana ta biyu ba za ka iya ba. To shi kenan wannan in ka ga haka to matarka ta ɗau ciki kuma za ta haihu.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Wa kharaja ala qaumihi min al-mihrab. Mihrab shine wannan lungu wanda liman yake zama ana sallah. To su ma suna da irin mirabin su, amma ba irin yanda muke yin nan ba. To yakan zo ya zauna a mirabin ne, yayi ta tilawa, yayi ta karatu, sai in lokacin sallah yayi sai ya fita ya ce musu jama'a as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun, ku zo mu yi sallah, ku zo mu yi sallah. Ma'ana kun san sallar su addu'a ne su, ba wai sallah ce mai ruku'i da sujada da irin wanda Allah ya ba mu nan ba. Su su zo su yi addu'a ne kawai, shine sun yi sallah. To dama ma'anar sallan ai addu'a ne. Shikenan fa kharaja ila qaumihi, ya fita wato wajen mutanensa, zai yi musu magana sai ya kasa, zai sake musu magana sai ya kasa. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, daga mihrabin nan, fa auha ilaihim, da ya kasa sai yana ta musu nuni, ku zo, ku zo haka, mu zo, ku mu zo mu yi addu'a, mu zo mu yi addu'a, ba zan iya magana ba, ku zo mu yi addu'a. Fa auha ilaihim an sabbihuhu, ku tsaya wato ku yi tasbihi wa Ubangiji bukuratan safiya wa ashiyan da yammaci duka, ku zo mu yi wannan irin bauta da muke yi kullum. Suna su dama lokacin su biyu ne, da safe in alfijir ya keto za su zo su yi addu'o'i, su yi addu'o'i. Idan yamma ta yi kuma rana ta faɗi za su tsaya su ma su yi addu'o'i, su yi addu'o'i, shikenan suna su. Mu kuma sallolin mu biyar ne, akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha'i, akwai asuba. Su kuma nasu biyu ne. To sai ya fito ya yi musu wannan bayani na cewa lokacin sallah ya yi, ya kasa. To sai ya musu nuni, ku zo, ku zo, ku zo mu yi. To sai ya gane. Shikenan bayan wannan sai kawai ba a yi wani labari ba, mata ta yi ciki, ciki har ya riga ya girma, har ma ta aiki Yahayan, dama ba a bukatan yi masa suna. Sai Allah ce ya Yahaya khudhil kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Na'am. To sai aka haifi Yahaya. Daga haihuwan Yahaya sai aka bashi annabta, aka bashi manzanci, aka bashi littafin Attaura. Ya Yahaya khudhil kitaba, ya Yahaya karɓi littafin nan ka riƙe shi, bi quwwati, da ƙarfi. Khudhil kitaba bi quwwatin, da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma, mun bashi annabta yana ɗan jariri, bai fi ma ɗan wata 2 ba. Yana sabiyan yaro ɗan ƙarami. Mai tafsiri ya ce shekara 3, salasa sinin, shekara 3 sai aka zo aka bashi annabta, aka bashi manzanci da komi da komi. Wa hananan min ladunna, kuma mai taimaka wa mutane, mai rahamtar da su, min ladunna, daga wajenmu.
A sai Allah ya kawo Yahaya don ya yi rahama ga mutane, ya yi musu wa'azi, ya koya musu addini. Idan al'umma sun ga wani malami a cikinsu, rahama ce Allah ya ba su, domin mai domin ya gaya musu yadda za su bauta wa Allah, sannan kuma in an koma lahira su shiga aljanna. Kuma ma ba ma sai an je lahira ba, ai malami zai gaya muku tsarin yadda za ku rayu da iyalanku, da tarbiyyanku, da zamantakewanku, da zumuncinku, da dukkan abu. Ai malami zai zo ya tsara muku, ya ce ga yadda za a yi zumunci, ga yadda za a yi tarbiyyan ƴaƴa, ga yadda za a yi zama da mace. Idan rikici ya tashi a zo wajen malam ya yi. Ai malami rahama ne, domin su malami magajin annabi, malamai magada annabawa ne in sun yi abin da annabawa din suke yi, shine karantar da mutane da koyar da su. Domin akwai wanda suke yunkewa a gida su buɗe sarauta ta hanyar malanta, su yi garkuwa da littattafai, suna mulki kuma ba su koya wa kowa komai ba. Wani ma ya kai ka zo ƙofar gidansa kai ta buga kirjinka kana kiran sunan Allah, wai shine malaminka, bai koya maka komai ba, bai ce maka ga alwala ba, bai ce ga wankan janaba ba, bai ce ga yanda za ka yi ba, bai ce farillan sallah nawa ne ba. Ya cutar da kai, ka yi ihu a ƙofar gidansa, shi kuma yana can cikin gidajensa yana jin daɗi. To annabi Yahaya hananan ne min ladunna wa zakatan, sannan kuma gaskatawa ne, tsarkakawa ne, wato an ba ku ma kyautansa ne. Zakata shine wato a kawo wani alheri a baku, duka dai daga wajen Allah. Wa zakatan wa kana taqiya, gashi kuma mai tsoron Allah. Ku duba, gashi rahama ne ga mutane, kuma an ba da muku shi kyauta kamar zakka aka baku, sannan kuma taqiya, mai tsoron Allah ne shi annabi Yahaya. To in dai al'umma suka samu wannan ta'aifi, shine sun jefa sun cabe kenan. To saboda haka sai Allah ya kawo wa bani Isra'ila na wancan lokacin annabi Yahaya aka haife shi, gashi ga mahaifinsa. Wa salamun alaihi, kuma aminci ya tabbata gare shi. Ka karanta ne?
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Wa barran.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Wa barran bi walidayhi, kuma bayan wannan mutumin kirki ne mai bin iyaye. To don Allah ku duba wannan fa koyarwa ne. Na farko ka zama malami kana koyar da addini, rahama ne. Na biyu ka zama taqi mai jin tsoron Allah. Na zama ka zama kuma ka ba da lokacinka ga mutane, zakatan, ka zakatar da lokacinka. Kowa ya zo, kai ne kaza, kai ne zaka je kaza, kai ne zaka je sulhi nan, kai ne zaka yi wa'azi. Ana wa'azin anguwa, wani a anguwarsu ba zai fito ba ma. Kuma watakila almajiri ne ce dawa ne yana nan da ya gaya mana kalma biyu, ko da yana ta yana rungume da tsofin matansa, yana ta shirme a duniya. A anguwanku ana wa'azi ba za ka fito ba, kai ba hananan ba ne, kai ba rahama ba ne ga mutane. To bayan wannan kuma barran bi walidai, kuma mutumin kirki ka zama kana kyautata wa iyaye, abokanin iyaye, yan uwa, a yan uwan iyaye, ka kyautata musu. Walam yaku jabbaran, ubangi shi annabi Yahaya bai zama mai girman kai, wato mai girman kai asiya mai yawan sako ba. Baya yin sako, baya saba Allah, bai taba ma sako wa Ubangiji ba, annabin Allah ne, baya sako. Kuma sannan ga kyautata wa iyaye, sannan kuma ga taqiyanci, tsoron Allah gashi nan. To in an samu irin wannan kuma ai lafiya. Kuma ana gaya mana wannan don mu yi koyi da shi. Wa salamun alai, aminci ya tabbata gare shi, yawma wulida, ran da aka haife shi. Don ranar da za a haifi mutum sai shaidan ya zo ya tsaya a wurin, ana haifuwanka sai ya mare ka, hau ka zo matsala, an jefo ka tare da mu, muna nan ka same mu, duniya ga ta nan. Sai ka fashe da kuka, sai yan wasu ya zo, kaga a duniyan ma da kuka ba za ka shigo tuku. Sai yan wasu ya zo da ya yi kuka, a tun da ka je ya yi kuka yana da lafiya kaza kaza da sauransu. To sai shaidan ya ce to da ni da kai mun kulla kenan har ran da za ka mutu, duk abin da za ka yi na kirki ba zan yadda ba, domin akwai gaba tsakanina da kakanka annabi Adam, to ba zan bar ka kai alheri ba, shiga duniyar gata nan. To shine tun Lokacin ba a rubuta maka komai, kana hannun iyaye, kai jariri ne, a yi maka wannan, a yi maka wannan. Wa yawma ya mutu, sai kuma ran da mutum zai mutu, shi ma hatsari ne. To amma shi salamun alaihi, aminci ya tabbata gare shi, ran da aka haife shi shaidan ba zai mare shi ba. Wa yawma ya mutu, ran da zai mutu kuma shaidan ba zai zo ya zuga shi ba. Wani sai Allah ya sa masa kishirwa, sai shaidan ya zo ya surantu da suran wani mutum ya ce, kana son baka ruwa ne? Ya ce, eh, na samu ruwa. Kana magage, mutane sun maka magana baka ji, in kai magana baka ji, sai shaidan zai ce, kana son baka ruwa? Ce ina so. Ka ce to babu abin bauta da gaskiya sai ni. Kaga yana so ka kafirta ka mutu. Idan ka ce eh lalle babu abin bautawa da gaskiya sai kai shaidan, ko baka gane shaidan ba ma dai ka faɗi haka, shikenan zai ce oh na shikenan ya tafi kenan, ya barka kamu. Kuma lokacin ya ga harcenka ya karye, ka kama gargara. To annabi Yahaya a lokacin salamun alaihi, ya amince. Yawma ya mutu wa yawma yub'athu hayya, da ranan da za a tada shi ran tashin alkiyama, shi ma wannan ranan nafsi nafsi za a yi tashin alkiyama, kowa zai zo filin tashin alkiyama, kuma za a ba da takardun aiki, za a auna aiki, kuma wallahi lan ranan ne yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. To ba wanda zaka gani, ba wanda zaka ji sai aikinka. To annabi Yahaya a wannan rana lafiyayye ne, salamun alaihi, ba yi da matsala. A sai kenan idan kana so ya zama ranan da aka haife ka da ranan da za ka mutu da ranan da za a tada kai duk lafiya lau, to ka zama barran bi walidaika, taqiyan kuma hananan da sauransu duka. Ka zama mutumin kirki na mutane, ka zama kuma mai tausayi, ka zama ka sadaukar da rayuwanka ga jama'a, sannan ka zama kana abubuwa na gari da kyautatawa ga iyayenka. To shikenan haka annabi Yahaya ya zama salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya duka. To wannan kissa ta annabi Yahaya da annabi Zakariya ba mahaifinsa, Allah ya kawo mana ita ne domin mu yi koyi da cewa Allah fa baya buƙatar ta. Kuma da ya ga dama ma zai yi ƴaƴan su zo su cika duniya gaba ɗaya. Sai ce kowace jiha akwai ɗan Allah a wajen. To idan ɗan Allah ya tashi ya baka doka ka karya, kuma ka saba babansa fa kenan. To kaga kenan inda Allah yana da ɗa da sai a bauta Allah kuma a bauta ɗan, sannan ɗan kuma sai ya faɗa maka abin da ba watakila ba za ka iya yi ba. To Allah ba shi da ɗa. Saboda haka tunda ba yi da ɗa kuma yana iya halittar ɗa a inda lokacin da ya ga dama, don ya halicci Yahaya a jikin Zakariya, bayan Zakariyan ya tsufa, bayan matar Zakariyan ma ta tsufa, to Allah ya halicci annabi Yahaya a cikinsu. Kuma annabi Yahaya zai zama mai wa'azi. Kuma kun san kashe shi ma aka yi saboda tsaban faɗin gaskiya kawai mutane ba sa so. Yahudu sanda suka kashe annabi Yahaya, suka kashe babansa annabi Zakariya, ya riga ma mahaifinsa ɗin aka kashe shi tukuna. To saboda haka idan Allah ya baka abin da zaka fahimtar da mutane wani abu, ka gaya musu mana. Kana tsoron waye? Kana tsoron kar ka faɗa a ce wannan baya tare da mu, bai yi mu ba, saboda haka ba za mu bashi kaza da kaza ba? Alhali kuma kana ganin mutum ya saki hanya yana yin abin da ba gaskiya ba, a ka gaya masa gaskiya. In ya so ya yarda, in ya so kar ya yarda, in ya so ya gamsu, in ya so kar ya gamsu, duk ɗaya ne. Sannan wallahi duk wanda yake faɗin gaskiya Allah zai taimake shi. Imam Malik yana birnin Madina, amma duk abin da yake ci da abin da yake sha da sutura da abin da in kana makarantar Imam Malik a Madina baka zuwa bara, baka neman abinci da kai da iyalanka. Kawai in safiya ta yi kuka zo kuka yi karatu, sai a je sito a yi ta ɗiba kowane wanda aka yi rajistar sunansa a ɗiba masa abinci. Gobe ma ku yi karatu, jibi ma ku yi karatu, ga karatu ga abinci. To wannan abinci ana kawo shi ne daga ƙasan Iraki, daga ƙasan Iran, daga Kurasana, daga Rasha, daga Sajistan, daga Pakistan, daga Kazatan, Kazatan ɗin nan. Aka za su lodo kaya a raƙuma su kawo wa Imam Malik a Madina fi sabilillahi. Lokacin da Shehu Usman ya tada jihadi, A nan Tegel ɗin nan da suka zo suka zauna, suka yi noma na ban mamaki. Da aka yi girbi, sai Shehu Usman ya ce, "To mu tashi mu bar gari. Modibbo, gashi mun yi noma, mun samu abinci, yanzu za mu yi wa'azi sosai." Ya ce, "To ai noman zai hana mu wa'azi." Don haka suka ƙaura, suka koma can ko Sifawa ne ko ina ne, aka yi ta raba tutoci. Ba sa son abun duniya, amma in kana gidan shehu kai nan ma ba za ka yi bara ba. Bafulatani sai ya riƙe ƴar kazansa, sai ya nufi gidan Sokoto, gidan shehu. Ya ce, "Modibbo, mi waddani ma gehel gertogel." A hirtana yimɓe, sai ya bashi. Wani kuma sai ya ɗan ɗauko damin geronsa, sai ya ce, "Modibbo, mi waddani ma waare." Sai abun ya yi yawa, sai a rasa yadda za a yi. Sai ka ga almajirai su zo suna ɗaukan dami, suna tafiya, suna sussukewa, suna cin abinci. A tafi jihadi, a je a dawo, a yi masa, a yi gari, a yi kullun gari, a yi menene, a sa a jaka, a tafi jihadi. Haka suka rayu. Allah ne yake ciyar da mutumin da ya yi takawa tsakaninsa da Allah. Amma ka ce in mota ta wuce girr, ka ce, "To, in na samu irin wannan, yauwa, to shikenan zan yi kaza." In wani mashin ce, "Kaga ɗan mashin ɗin nan, ko in na same shi zan zo in ja baki da kyau." A ka zo da keken ka ja, Allah zai baka mota. Kai ma mai koyarwa, ka zo ka yi ta'alimi a masallaci, ka koyar da mutane, wallahi Allah zai hore maka. Amma ka ce sai ka samu ka yi, a'a, ka yi tukuna kafin ka samu mana. Kuma kar ka manta, ladan fa ba a nan ba ne. Yau kai kana yin adashe ne kawai. Mai adashe kuma yana zubawa, ina ce sai ranar ɗauka ne zai yi tsammani wani abu. Amma ka zo kana cewa mai adashen ku, "Eh, wallahi matsala ta tashi, yanzu zubin watan da ya wuce da na wancan da wancan kaɗan tsakura mini," to adashen ka ya kare. Ka bari sai ran da za ka karɓi zubin ka, aka karɓa ka gani. To adashen addini sai lahira ake karɓa. Saboda haka ƴan uwa, mu yi aiki don mu sami sakamako, amma ba a nan duniya ba, a lahira. To bayan wannan kissa sai kuma Allah ya kawo kissar yanda aka haifi Maryama alaiha salatu wassalam, yanda aka haifi Annabi Isa. Aka kawo kissar Maryam don a cikata wato halitta. Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa, ba uba. Taɓo kawai aka mulmula, Allah ya ce kun fayakunu, ya fura masa rai. Sai Annabi Adam ya tashi. Sai Allah ya dubi haƙarƙarin Annabi Adam, ya ɗauko ƙashinsa ya halitta masa matarsa. Sai aka samu halitta ba uwa ba uba. Sai aka samu halitta kuma ga uba amma ba uwa. To yanzu ana so a cika ta halittan ga uwa ba uba. Sai aka cika ta da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To idan kana ce Allah yana da ɗa ko Allah kaza kaza, to ga yanda yake yin abun sama. Ko kuma kace ai saboda Annabi Isa ba shi da mahaifi, ba a samu babansa ba, don Maryama budurwa ce ta haife shi, ba ta taɓa yin ma aure ba. To Allah yana halitta ba uwa ba uba ba. Allah yana halitta da uba ba uwa. Annabi Adam haka aka halicci matarsa a jikinsa. Ya ganta kawai zikau a gidan aljanna. Allah ya ce, "To an ɗaura muku aure, ka kawo sadaki." Masu dogon labarin abin da suka ce, ai ya rasa abin da zai bayar, don duk komai ba nasa ba ne. Aljanna ta Allah ne, ana na ana ta ci, ana ta sha a ciki, ba wani aiki, ba wani abu, ina yake da belonging? Ba da abin da ya mallaka ai. Sai Allah mai zan ba da sadaki? Ya ce, ai ba a saduwa da mace kyauta, sai an kawo sadaki, ni in ɗaura muku aure, mala'iku su yi shaidu. Ba ni da shi. Ce to kai kalmar shahada mana. Kalmar shahada, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Tun ba a ga Annabi Muhammadun ba, Allah ya sa Annabi Muhammad zai zo a plan ɗinsa, zai wayar da kan mutane, kuma shine annabin ƙarshen duniya. Ya gaya wa Annabi Adamu ya faɗe shi, ya faɗe shi. Shine sadakin matarsa Hawwa'u. Aka ɗaura musu aure suka zauna aljanna. To, da ba don hasada da ƙeta ba, da dukkanmu nan a aljanna za a aike mu. Duk Allah ya kaddara sai mun zo wannan tauraron duniya din. An jefo mu, Nan ne aka ce to shikenan, ku tafi, fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tamutuna ko wa minha tukhrajuna, daga nan ko za a fito da ku da ita kuma a yi tashin alkiyama. To saboda haka a nan za mu rayu, a nan aka samar da mu, a nan za mu mutu mu zama ƙasa. Dama rai kam daga Allah ne ai. Domin tun ran da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya halicce mu duka a cikin alamu zarri. To sai ya sa mu a cikin tsatson Annabi Adam. Kowa da irin ƴaƴan da zai haifa suna nan a gadon bayanka, da kai da za a haife ka kana nan a gadon bayan mahaifinka, da wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, da wanda zai rayu, da wanda zai mutu, da wanda za a yi ɓari, da wanda zai tsufa ma sai an yi hayya hayya da shi kafin ya mutu da sauransu. Duk rai yana nan. Rai tun ran da aka halicce ta ba ta mutuwa har abada rai, amma ba ta da tasiri sai ta samu gangan jiki. To saboda haka Allah ya halicci a gangan jikin Annabi Adam, ya kawo ransa ya sa masa, ya yi tasiri, ya zama Adam. To kai ma yanzu ai wannan gangan jikin a nan duniya ne aka same shi, ta hanyar tsiga mani, ta hanyar gudan jini, ta hanyar tsoka, ta hanyar abinci da sauransu. Asali ma kai gangan jikinka ai ciyawa ne, tuwo ne da miya da shinkafa da nama da sauransu, shine mahaifi zai ci, jininsa ya gudana, jinin nan ya zama maniyi, maniyin nan ya zo a tsitta shi cikin mahaifa, sannan a haifi mutum. To shikenan a cikin mahaifan ne za a ɗauko ran, dama tana standby, tana jira. Idan lokacin an haɗa tsokan ta tsokantu, sai a jefa ran a ciki. To sai ka ga kai ya tsiro, sai ga hannaye sun tsiro, sai ga kafa sun tsiro daga ainihin gudan tsokan nan. To shikenan sai ya fara motsi. Sai a ce wannan ɗan yanzu ya kai wata kaza, ya fara motsi, yana damun uwarsa, ba ta cin kaza, ba ta. Shikenan sai a kawo wato ai cibiyanka a manna da wani wuri nata na mahaifa, wanda in ta ci, bayan ta ci an tace, sai kai kuma sai a tura maka ta ciki, sai bakinka kam dama a daɗe ne, sai ta cibiya. Sannan ne za ka riƙa cin abinci kana sha. Kuma abin mamaki, daga ran da za ka zo duniya, za a buɗe maka baki, za a toshe maka cibiya. Kuma cibiyar nan ma in ba a rufe ta ba, za ta zama matsala gare ka, aikinta ya ƙare. Haka za ka zauna gangan jiki a nan, ruhi daga wajen Allah. Ran da Allah yake so ya ɗauke ka, kawai gangan jiki sai a dubi ran, sai a ɗauke ran, sai a bar gangan jiki. Dama gangan jiki a ƙasa nan ne, sai a toni rami a binne ka, shikenan. Wane ya mutu, wane ya mutu, wane bai mutu ba, yana barzaku, ruhinsa yana barzaku. Kuma daga barzakun nan za ka fara jin ƙamshin lahira. Domin duk wanda ya mutu yanzu ma tukuna ba a yi lahira ba, bai je ba, yana barzaku yana jira. Shine matsalan ma ai, ka bar duniya, lahiran ba ta yiwu ba. Kana ina? Idan ba barzakun ta yi kyau ba, mutum zai zauna cikin azaba kuma yana jira. Yanzu don Allah, wanda ya mutu ko da zamanin Shehu Usmanu nan ne shekara 200, har yanzu yana cikin kabari yana jira, yaya kuka ga jira? To amma ikon Ubangiji sai ya zama kamar ka mutu yau, gobe an yi tashin alkiyama. Domin ai yanzu kana iya tuna kwana nawa kai a cikin mahaifiyarka? Ka gani, ba za ka iya tuna ba. To haka wannan zaman barzakun yake. Yawa ka yi zama a cikin mahaifiyarka, kai akwai ma yaro yanzu duk abin da yake daga ran da aka haife ka zuwa shekara 1 zuwa shekara 2, in ka girma ba za ka iya tuna abun ba. A ina kake a lokacin? Gashi kana duniya amma baka san a ina kake ba. Hasali ma baka san me zai cutar da ni, me zai ba, sai za ka kama wutar lantarki, ce kai kai zai kashe ka. In ka kama wuta za ka sa baki a ƙwace, in za duk a yi ta rikici da kai tukuna kafin a ɗigo maka hankalin da za ka gane ga abin da zai cutar da ni, ga abin da ba zai cutar da ni ba. Haka to lokacin da kake wannan ƙuruciyar biri din, in ka girma ba za ka iya tunawa ba, ba za ka iya tuna ba. To haka zaman barzaku. Saboda haka kowa sai ya zauna barzaku ya zauna. To sai Allah ya kawo mana kissan Maryam da yadda ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu dan taba ta ne kana. To, na'am. Wadkur, Wadkur fil kitab.
To. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Wadkur fil kitabi Maryam.
Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci labarin Maryama mana wa mutanen ka fil kitabi, cikin wannan littafi naka. Izin tabazat, yayin da ta koma gefe, min aliha, ta rabu da iyalanta ta koma gefe, ta koma makanan sharqiya, wani wuri gefen gabar da gari haka ta zauna. Fattakazat min dunihim hijaba.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Fattakazat min dunihim hijaba. Kun san Maryam an buga mata ɗan ɗaki ne haka mai kama da gidan sama a cikin masallacinsu. Nan ne Annabi Zakariya yake renonta. Dama da aka haife ta aka ce an ba da ita ga masallaci ko kuma haikal irin nasu. To za ta yi hidima a masallaci. Dama mahaifiyarta ta ce, to in na haifi namiji bawan masallaci ne, zai dawo wurin zan ba da shi. To sai ta haifi mace. Inni menene?
خفت الموالي من ورائي.
Ni walastu unsa laysa zakaru kal unsa ko? To na haife ta mace ya Allah, kuma gashi amma.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Mahaifiya ta haife ta da namiji take so, sai ta haifi mace. A sai ba ta sani ba mace ce mai kamar maza, kuma za ta kawo alheri a duniya. To ta zauna nan, Zakariyan yana ta renonta. Yanda abun mamaki da Zakariya yake zuwa ya samu tana yi, ana zaune sai a samu abinci wanda ba a samunsa da rani, gashi an ta ci ta rage. Abincin da ba a cika samunsa da damina ba, da damina sai a zo a samu, gashi ta ci ta rage. Ya Maryamu, anna laki haza? Maryam, ina kike samu wannan? Ta ce Allah ne yake ciyar da ni. To sai aka fara nuna wa Annabi Zakariya mu'jiza, ana nuna masa mu'jiza na a jikin ita Maryam. To shikenan tana masallacin nan sai ta ji ya kamata ta je ta tsefe kanta, ta yi wanka bayan jinin hailanta ya yi ya ƙare, tana bukatan wanka. Tabazar sai ta tafi min ko min aliha makanan sharqiya, sai ta koma can gefe da iyalanta wuri. Fattakazat min dunihim hijaba, sai ta nemi wani abu ya kare ta, ta kafa ɗan wani tanti tanti borgo borgo a gindin wata bishiya, ta zauna tana wanke tufafinta. Ta wanke tufafinta, ta gyara kitsonta, ta gama. Fa arsalna ilaiha ruhana. Allah sai ce sai muka aiko ruhin mu Jibril ya zo wajenta ya hura mata ciki. Fatamassala laha basharan sawiya, sai Jibrilu sai ya misalta mata shi kamar wani mutum ne, mutumin kirki, gashi nan tana gefe inda ba ta so a ganta, sai ga Jibrilu yana tahowa, amma ba da suransa na mala'ika ba fa, suran rajulan sawiya, wato mutum ne wanda yake madaidaici. Sai ta ce, to na baro cikin gari na zo nan, kuma ga wani ya nufo ni, karfa irin masu wa mutane fyaɗe ɗin nan ya zo ya same ni ba kowa a nan ya cutar da ni. Shikenan kala sai kala ta ce inni a'udhu ko?
Na'am.
Inni a'udhu.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Maryama da ta ga mala'ika tana tsammani mutum ne. Kala sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka. Kai ina neman Allah mai rahama ya tsare ni da kai. Domin nan wurin yadda na ganka wani santa memin nan, kuma ni gani mace, kuma gashi ba kowa. A to wannan ina neman Allah mai rahama ya tsare ni da kai. In kunta taqiya, in dai ka zama mutumin kirki mai takawa, to ina neman Allah ya tsare ni da kai, don Allah kar ka iso nan. To sai Jibril ya amsa, kala innama ana
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Kala innama ana rasulu rabbiki, ki bari ki yi haƙuri, ni manzo ne daga wajen ubangijinki, ba wani cutarwa. Ya balalaki gulaman, kuma don in ba ki yaro Zakiya, tsarkakakke, annabin Allah wanda baya laifi shine zan baki. Yaya za ka bani? Ta yaya? Ka aure ni ne ko kuma a'a, menene ya faru? Ni ta yaya za ka bani? Ai ni Ubangiji, ai ni manzon ubangijinki ne. Saboda haka aka ce sai ya kama wuyan riganta haka, sai fura, sai ciki, sai cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Qalat anna yakun.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qalat, sai ta ce, anna yakunu li gulamu, ta yaya zan sami yaro in aike shi? Na ɗaya, wa lam yamsasni bashar, wani ɗan adam bai taɓa shafana da aure ko da wani abu ba. Walam aku bagiya, ni kuma ba mazinaciya ba ce, don haka babu yanda za a yi a sami yaro. Kala kazaliki kala rabbuki, ko nan za
قال
Mun zan kwana hamalatu ne na. Kuma lokaci ya yi.
Eh. To mun dai fara maganan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma mun zo ƙarshe, za mu tsaya nan da in ya so sai mu tashi a aya ta 20 daidai ko? Kala kazaliki kala rabbuki ko? Sai mu tashi a aya ta 20 daidai insha Allah tabaraka wa ta'ala. To in akwai tambaya sai mu amsa, in babu kuma insha Allah sai mu yi addu'a sai a tafi. Dama ƙarfe 9:30 muka yi alƙawarin tashi, saboda wanda suka zo nesa su samu komawa gidajensu cikin sauƙi, don kafin ƙarfe 10 ta yi wannan dokan an ce tana nan ko? To saboda haka mun tashi 9:30, wanda yake nan kusa kusa zai samu ya koma gida. In babu tambaya to sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Babu tambaya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يسر لنا أمورنا كلها يا حي يا قيوم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Addu'o'i da za ka karɓa cikin wannan wata, ya Allah, ka sa da addu'o'in mu a ciki, ka ba mu lafiya da zama lafiya a kasan mu, ka kore mana abin da za mu ci mu sha mu yi walwala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. آمين. السلام عليكم.